أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar 2 ga watan Zulhijja, watan 12, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 8 ga watan 6 miladiya shekara ta 2024. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al'adabul Mufrad na Abu Abdullah Al'allama Al-Muhaddis Amirul Mu'minin Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda littafi ne wanda ya keɓance game da ladubba daban-daban na addinin Musulunci. Muna babubuka masu magana game da waton ‘ya'ya da mahimmancinsu da kuma irin gata wadda iyaye za su wa ‘ya'yansu. Mun ji a baya an yi magana a kan biyayyar da ya kamata ‘ya'ya su wa iyayensu. To yanzu su kuma iyaye wace gata ce a ‘ya'yansu ake tsammanin za su wa a su ‘ya'yansu su iyaye? Mun gane? To wannan kenan, su ne wannan babubuka dai a dunƙule abin da suke karantarwa. To insha Allah yau za mu tashi a shafi na 32 a littafan da suke hannunku. Shine hadisi na 88 kenan insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Min hamzihi wa nafsihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce babu man da'a li sahibihi an akthir malahu wa walada. Babu man da'a li sahibihi an akthir malahu wa walada. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا سليمان بن المغيرة عن ثابت عن أنس قال دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم يوما وما هو إلا أنا وأمي وأم حرام خالتي إذ دخل علينا فقال لنا ألا أصلي بكم وذاك في غير وقت صلاة. فقال رجل من القوم فأين جعل أنسا منه؟ فقال جعله عن يمينه. ثم صلى بنا ثم دعا لنا أهل البيت بكل خير من خير الدنيا والآخرة. فقالت أمي يا رسول الله خويدمك ادعو الله له. فدعا لي بكل خير. كان في آخر دعائه أن قال اللهم أكثر ماله وولده وبارك له. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya yake cewa koyarwa babi da cewa babin wanda ya yi addu'a ga ɗan uwan shi Addu'a ta cewa ya Allah ka yawaita dukiyar shi, ya Allah ka yawaita yaran shi. To wannan sai nuna muna ashe a addu'a da yawan dukiya da yawan iyali addu'a ce na alkhairi na duniya da lahira. Lalle Allah ya gaya mana almal wal banuna zinatul hayatid dunya. Dukiya da 'ya'ya ƙawa ce ta rayuwar duniya. Amma su ma ɗaya daga cikin makullai ne na shiga aljanna. Idan mutum ya yi amfani da su, da dukiya da 'ya'ya, Allah ya taimake shi, sai su yi sanadiyyar kai shi aljanna. Don haka zaman su ƙawa ta duniya kuma sai su zama alkhairi. Kuma ya nuna mana cewa ashe mutum ba zai ƙi ƙawa da ƙawace-ƙawacen duniya ba. Dan Allah ya gaya mana, wala tansa nasibaka minad dunya. Kada ka manta rabonka da Allah ya baka a nan duniya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ma Allah ya umurce shi cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ya Allah ka ba mu alkhairi na nan duniya, lahira ma ka ba mu, ya Allah ka ba mu kyakkyawa. Sai nuna kenan alkhairi ne babba. Don haka a nan cikin wannan hadisi na Sayyidina Anas za mu ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya roƙan ma Sayyidina Anas da alkhairi na dukiya da kuma alkhairi na ‘ya'ya. Don haka wannan sai nuna muna ashe ya halatta, shine mala yake son yake faɗa a nan. Amma za mu ga muhallin shahid na wannan, duk da cewa hadisin akwai darussa da dama a cikin shi. Mun gane? To shine nan Imam Bukhari yake cewa haddathana Musa ibn Isma'il. Musa ibn Isma'il ya ba mu labari, qala haddathana Sulaiman ibn al-Mughira. Shi kuma yake cewa Sulaiman ibn al-Mughira ya ba mu labari, shine malamin Musa ibn Isma'il. Malaman hadisi sun ce siƙa ne kuma sabt, waton ya kai daraja ta wanda irin su Imam Bukhari suke karɓa hadisan shi har su saka shi hadisin shi a cikin abin da littafin su na Sahih Bukhari, da irin Imam Muslim sanya shi a cikin littafin Sahih Muslim. Kuma shugaban mutanen abin nan Basra ne. Mun gane ko? Yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da kuma zaɓaɓɓun mutane. Ya mutu a shekara ta 165 bayan hijira, shi Sulaiman al-Mughira ɗin nan. Shi kuma Sulaiman bin al-Mughira daga an Sabit, wannan Sabit a Sabitul abin nan sunan shi Albuna, ana ce mai Sabit al-Bunani, amma sunan shi Sabit ibn Aslam al-Bunani. Mun gane ko? Mutumin ko shi Basra ne. Ya zauna da Sayyidina Anas mai wannan hadisi kusan shekara 40. Shekara 40 yana kwasa ilimi wajen Sayyidina Anas. Yana karanta, yana cikin masu karatu karanta Alƙur'ani, ke gaba ɗaya yana karanta Alƙur'ani yini da dare. Mun gane ko? Kusan duk abin nan kwanukan rayuwar shi azumi yake. Kai kan ɗaya daga cikin bayan Allah ne masu bauta ƙwarin ƙwarin gaske. Bakar Almuzani yake cewa shi dai a rayuwar shi bai taɓa ganin, idan shi bai taɓa nuna mai wanda ya kai shi ibada ba. Bai ce babu ba. Mun gane ko? A rayuwar shi dai bai ganin shi ba. Mun gane ko? To shi kuma ya mutu a shekara ta 127, yana ɗan shekara 86, shi wannan Sabitul Bunani. To wannan Sabitul Bunani ɗalibin Sayyidina Anas ne. Don haka kun ga shi ya rawaito wannan hadisi daga Sayyidina Anas. To an Anasin, daga Anas, wannan ne Anas, wa ma adraka a man Anas. Anas shine a mawa Annabi hidima, wanda mahaifiyar shi da kanshi ta kawo, da kanta ta kawo shi wajen Sayyidina Annabi Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam domin ya yi mashi hidima. Qala ya ce dakhaltu ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ko? Yawman, wata rana. Mun gane ko? A nan da ya ce ya shiga wata rana, Ga wani lafazi na hadisi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya shigo, kun gane ko? Ala Ummu Sulaim. Kun gane? Shi ya zo wajen Ummu Sulaim, uwar Sayyidina Anas kenan. Kun gane? A kun san Imam al-Bukhari yana kawo ruwayoyi daban-daban wanda yake da su, wanda ya rawaito wajen malamai. Kun gane ko? Waccan ruwaya wadda nake cewa a wata ruwaya ita ce ya zo da ita cikin Sahih al-Bukhari, amma ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shigo ya zo wajen Ummu Sulaim da gayyatarta, sai ta kadaf, sai ta zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da dabino kuma da ɗan abin nan cheese haka, me ake ce mashi? Mai haka na haɗa a ci abinci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ku mai da abincinku saboda yana azumi. Kun gane? To mun ji ga wannan ruwaya. Kun gane? To kun ga nan da ya zo ko? Wa ma huwa illa ana wa ummi. Yace sai ga ni da mahaifiyata, Sayyidina Ummi ke, Sayyidina Anas ke cewa kenan, Ummu Sulaim. Kun gane ko? Ana wa ummi wa Ummu Haramin khalati, da Ummu Haram kanwat ko ƴar uwar abin nan mahaifiyar shi. Iz dakhala alaina, sai Annabi ya shigo. Fa qala lana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna: ala usalli bikum? A ina son in muku sallah. Kun gane? Shine ma'ana ala usalli bikum. Kun gane? Wa zaka fi ghairi waqti salat. A lokacin da Annabi ya zo ba lokacin sallah ne ba ta farilla, ko sallah azhar ko sallah abin nan, ɗaya daga cikin sallah, ba lokacin sallah ba, an riga an yi sallah kuma sallah ta gaba bata zo ba. Faƙala rajulun min alqaumi, sai wani daga cikin mutane yake tambaya Anas. Anas yana ba su labari ne, kun gane ko? Su yake ba labari? Sabitul Bunani ɗin nan, kun gane ko? Yake faɗa. Sai wani daga cikin ɗaliban Sayyidina Anas sai ya ce: fa aina ja'ala Anasan minhu? A ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya Anas da gare shi? Kun gane ko? Ehen, kun ga wato saboda kwaɗayi na ilimi, bayan ya ma ba su labari cewa ya musu sallah, shi yana son ya ji idan kuna sallah kenan da kai da liman, kai kaɗai ga mata, shi namiji ɗaya ina zai tsaya a cikin ku? Ina dai ba shiga gaba zai yi ba, kun gane ko? Faƙala, sai shi ana sace ja'alahu an yamini. Kun gane ko? Ya sanya shi a gefen daman shi. Ashe kenan mabi an ana sallah daman liman yake zama, ba gefen hagun shi ba. Mun ga hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas lokacin da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi cikin dare yana sallah, shi ma ya aralla ya zo ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tsaya a hagun shi, sai Annabi ya sa kanshi ya jawo shi a baya, ba ta gaban shi ba, ya mai da shi a dama. Don haka sai nuna muna mabi mamumi yana tsayawa a daman liman in suna sallah tare. Kun gane ko? Summa salla bina, sai muna sallah. Summa da'alana, yayi muna addu'a. Kun gane? Ahla baitin, ahlul bait, mu mutanen gidan. Bi kulli khairin, da kowane alkhairi, min khairid dunya wal akhirah, duk wani alkhairi na duniya ya roƙan muna da alkhairin lahira. Bayan ya gama addu'a, ko kuma yana ma cikin addu'a, faqalat ummi, sai mahaifiyata, shi ana sake cewa Ummu Sulaim kenan. Kun gane ko? Sai mahaifiyar shi a tace: ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, huwaidimuk, ga ɗan yaro nan naka. Kun gane ko? Wannan ɗan yaron naka. Nan malamai suka ce nan da ta ce huwaidimuk, ɗan yaron ka, ba don kankanta shi, don nuna tausayi gare shi. Kun gane ko? Tausayi ga shi wannan Anas. Sai ga ɗan yaron nan naka. Kun gane ko? Me maka hidima. Ga wata ruwaya ma ai lafazin khasuka tai huwaisuk, waton keɓantaccenka na hannun damanka. Kun gane? Udu Allah lahu. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kai mashi addu'a. Fada'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai addu'a.
Bi kulli khairin, da duk wani alkhairi. Kana fi akhir du'aihi, ya ce a cikin ƙarshen addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam an ƙala abin da ya faɗa, Allahumma ya Allah akthir malahu, ka yawaita dukiyar Anas, wa waladahu, ya Allah ka yawaita yaran shi ya zama yana da zuriya da yawa, wa barik lahu, ya Allah ka mishi albarka ga abin da kan bashi. Muhallu shahid da malai yake son ya kawo a cikin wannan hadisi shine wannan: ya halatta mutum ya roƙi Allah, Allah ya bashi dukiya, kawa wani ma addu'a. Kun gane ko jama'a ko? Dukiya da yawan yara. Mun ji wannan. To kamar da muka ce wannan hadisi yana da tarin abubuwa, amma dai mahallin shahid kun ga nan ashe mahaifiyar Sayyidina Anas radiyallahu anhu ta roƙon mu annabi a yi mashi addu'a, sai ta fifita ɗanta a kanta, wanda wannan shine ɗabi'a ta iyaye. Kun gani abin da iyaye suke wa yaransu wanda yara su ba su cika ba. Uwa tun daga abinci za ta cire abinci na bakinta ta dan ɗanta ya ci, ko da ko ya girma, amma yara ba za su yi ba. Wani ƙoƙarin dai ka a dai gama lafiya ta abin wannan tsohon ta dame mu, ko wannan yaron ya wannan tsohon ya dame mu. Amma uwa ita a ko da yaushe, sannan uwa ta fi son da uba a ce kana gaba da shi yana gaba, in dai ba iyayen zamani ba, amma dai haka ɗabi'atan haka ya kamata. Kuma wannan ba wai ga ɗan adam ko ga dabbobi da yawa suna fifita yaransu a kansu. Za ka gani irin dabbobin daji da suka zama ana jungle justice, mai ƙarfi ya danne wanda bai da shi, ko ba haka ba? Za ka ga wani lokaci za su sacrifice na rayuwarsu domin ‘ya'yansu su tsira. Haka ne? To don haka ka ganin ta keɓance Sayyidina Anas. Har wa yau a cikin wannan hadisi sai muka fahimci cewa yana halatta ka je gidan wani abokinka, masoyinka, idan aka amince ma fitina, kuma idan kasancewa idan ya san ka zo babu matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gidan su Sayyidina Anas, kun gane ko, yayin da uban Sayyidina Anas baya nan, mahaifin shi Abu Talha baya nan. Dan kun ga ba ambaci Abu Talha ba. Da wa da wa yake nan? Da Anas da mahaifiyar shi da ƴar uwar su suke nan. Kun gane ko? Ba komai idan aka amince ma fitina da kuma san yadda gidanka ko baka nan zai ji daɗi kuma ba zai yi fushi ba. Mun gane? Har wa yau a cikin wannan hadisi ya nuna cewa yana cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ka je gidan mutane a baƙunci kuma ka yi musu addu'a. Mun gane? Musamman idan suna ƙauna da neman albarka ta addu'a kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a gidansu Anas. Har wa yau muna ɗauka a wannan darasi, wannan hadisi, cewa ashe dan mutum yana maka mai hidima ba laifi ka je har gidansu. Mun gane ko? Ka ga iyayen shi, girmamawa ne. Tun nawa ne a karinkumullah muka illa ma rahima rabbuk, wanda shekara da shekaru bai san gidan abin nan mai aikin shi ba, ko gidan direban shi, ko mai gadin shi, ko mai abin nan bai sani ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da karamawa je har gidan. Mun gani ga wata riwaya ta hadisi wadda Imam Bukhari ya kawo, aka kawo mashi tabarma. Mun gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna. Kun gane? A kai kan hadisi akwai darussa da dama akan game da wannan hadisi na Sayyidina Anas. Mahallin shahid dai a nan muna magana akan gatan da iyaye suke wa ‘ya'yansu. Mun ga Sayyidina Anas mahaifiyar shi ta roƙi Annabi a mashi addu'a, ita bata abin ga a'a a daiwa Anas. Sai gashi ko Sayyidina Anas a ƙarshen rayuwar shi yake faɗa Annabi ya mashi addu'a uku wanda yake ji da su, ya ce ya ga biyu yana jiran ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mashi addu'a na cewa ya Allah ka yawaita yaran shi. Sai ga Sayyidina Anas kahin shi rasu tsakanin ‘ya'ya da jikoki yana da su wajen 100 da wani abu. ‘Ya'ya da jikoki. Arziki ne samun abin nan. Duk wanda In dai ba zuciya ta talauci mutum yake da shi ba, za ka ga cewa lallai rayuwa yana son zuri'a. Na biyu, ya Allah ka yawaita dukiyar shi, shi ma Allah ya bashi dukiya gwargwado, wanda kun ga lokacin da abin nan na cewa Allah ka yi mashi tsawon rayuwa, nan mun gani nan dukiya aka faɗa ko wata rayuwa, Allah ka tsawaita rayuwar shi. Nan tsawaita rayuwa, Sayyidina Anas ya kai wajen shekara 90 da wata ruwaya aka ce kusan shekara 100, har sai da ya kai bai iya azumi saboda tsufa. To kun ga Allah ya yi mai tsawon rai. Khairun nas shine wanda man tsala umruhu wa hasuna amaluhu, rayuwar shi ta yi tsawo kuma aikin shi yayi kyau. Kun gane? Saboda zamo ya rayu aikin zai ta ƙaruwa. Kun gane? Fiye da ƙarancin shekaru. Waita tsawon rayuwa ko yawan dukiya da kuma yawan iyali. Yace wa adkhilhul janna, ga wancan ya Allah ka shigar da abin nan Anas aljanna. Yace to wannan ita yake jira. Kun gani? Kuma kun ga kyakkyawar safiya ana gani tun daga maraicenta. Kun gani? Allah ya samu dace. To mu je gaba. Kuma har wa yau idan kuka duba mutane da yawa irin manyan-manyan malamai da waɗanda ake ka suna da daraja da masu wisdom, za ka gani uba zai ɗauki yaran shi ya kai ma wani babba, ana nufin babba mai albarka mai abin nan, ya musu addu'a, ya jawo hankalinsu, ya yi musu wasiya. Wani yake gaya min baban shi nation ko ya kai shi wajen a ɗaya daga cikin manyanmu da su ne nake ji. Ya ce ya mashi wasu wasiyoyi. Cikin wasiyoyin da ya mashi, wadda dukkan wasiyoyin suna mashi tasiri, amma akwai wasiyar da ya mashi har yanzu yana a kanta. Yake cewa wani cikin abin da zai maka, cewa ka tabbatar da a kada a same ka wanting a kowane abu game da bin ƙa'ida. Duk aka ce maka in dai waga doka ce aka ce maka, to ka yi ƙoƙari ka bi ta duk nisan ta, duk inda aka je aka dawo ba za ka tozarta ba. Ka yi ƙoƙari lalle ka kiyaye duk abin da aka ce maka ƙa'ida ne wannan generally, to za ka samu mutunci ga kanka, za a mutunta ka kuma. Na biyu ya ce mashi yawan iyali, ƙoƙari kana hali Allah ya arzikta ka bayan yawan iyali babu talauci a duniya. In baka ji sanyin wani ba, da ikon Allah za ka ji sanyin wani daga cikinsu. Kun gane ko jama'a ko? To wannan kenan. Don haka kun ga ashe yana da kyau yaro wanda ɗauki yaranka ka kai ma wani tun abin nan ya musu addu'a, ya jawo hankalinsu, ya musu nasiha. Wani ɗan in yayi picking ɗin wani abu nan ya ishe shi guzuri na rayuwa har ƙarshen rayuwar shi. Allah ya sa mu dace. Haka manyan mu akwai wisdom ƙwarai. Duk mai frequenting wajen su zai san akwai vast experience, vast abin nan wealth na hikimomi da ilmomi wanda ba za ka same su a ko'ina ba sai a wajensu. Allah ya samu dace. To sai mu je hadisi na gaba ko kuma babi na gaba ko dan wannan hadisi ɗaya ne ya kawo. Wannan hadisi dai ingantacce ne, Imam Muslim ma ya kawo wannan hadisi a cikin abin nan sahih nashi. Mun gane ko? Don haka ba sai mun tsaya na magana cewa wane ya abin nan nashi ba, hadisi ne ingantacce wanda muka ce Imam Muslim shi ma ya kawo shi. Hadisi mai lamba ta 268. Na'am. Mu je gaba ko? Babul walidatu rahi babul walidat rahimat. حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا ابن فضالة قال حدثنا بكر بن عبد الله المزني عن أنس بن مالك جاءت امرأة إلى عائشة رضي الله عنها فاطتها عائشة ثلاث مرات، فاطت كل صبي لها تمرة وأمسكت لنفسها تمرة، فأكل الصبيان التمرتين ونظر إلى أمهما فعمدت إلى التمرة فشقتها فأعطت كل صبي نصف تمرة. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته عائشة فقال: وما يعجبك من ذلك؟ لقد رحمها الله برحمتها صبييها. Wannan hadisi wanda Imam al-Bukhari ko shi ya abin nan yawa babi da cewa babi wanda ke nuna iyaye mata irin waton masu rahama, masu jinƙai. Dama kan iyaye mata suna da jinƙai da rahama, ko ba haka ba? To nan shine zai kawo mana hadisi na jinƙayen iyaye mata. Kun gane? To yake cewa haddathana Muslim ibn Ibrahim. Imam al-Bukhari yake cewa Muslim ibn Ibrahim ya ba mu labari, shine Muslim ibn Ibrahim al-Farahidi al-Azdi, yana ɗaya daga cikin hafizan hadisi, mahardata hadisi, ɗaya daga cikin manyan-manyan malaman hadisi shi wannan Muslim, wanda shine ɗaya daga cikin malaman Imam al-Bukhari ne, kuma siƙa ne, ana amince ma hadisin da ya zo da shi. A ƙarshe rayuwar shi ya samu makaftaka, kun gane? Ya mutu a Basra a shekara ta abin nan 222 a Iraki, kun gane ko? A watan Safar. To shi Muslim ne Ibrahim ɗin nan yake cewa haddasana Ibn Fudala. Ibn Fudala ya ba mu labari, shine Mubarak Ibn Fudala Ibn Umayya, kun gane ko? Inhin a Daraqutni ya ce yana yawan kuskure, wannan babban malamin nan na hadisi ya ce ana ɗan samun kuskure cikin hadisan Ibn Fudala, kun gane ko? Inhin to ya ga Sayyidina Anas, sai dai bai karatu wajen Sayyidina Anas ba, ya gane shi yana sallah. To za mu ce not opportune, amma dai ya ga Sayyidina Anas. Don haka ƙarshen sahabbai kenan wanda suka abin nan. Amma haƙiƙani kun ga abin nan tabi'i tabi'i ne, saboda ya yi karatu wajen tabi'ai ne, ɗalibin Hassan al-Basri ne, ya zauna da Hassan al-Basri wajen shekara 13 ko shekara 14, shi wannan Ibn Fudala ɗin nan, mun gane ko? Mun ka ce sunan shi Mubarak, na cikin masu hadisi ƙwarin gaske, mun gane? To ya mutu a shekara ta 165. To shi wannan Mubarak ibn Fudala yake cewa qala haddathana Bakar ibn Abdullah, Bakar dan Abdullahi al-Muzani ya ba mu labari. In gane? Shi wannan Bakar Abdullahi ne Muzani shi laƙabin shi ko alkunyan shi Abu Abdullah, mutumin Basra ne. Mun gane ko? Dan uwan Alqama bin Abdullahi al-Muzani ne. Wasu kuma sun ce ba dan uwan shi ba ne, suna dai ne ya zo na babansu da kuma sunan garin su. Mun gane? Ɗaya daga cikin malamai ne wanda hujja ne a gehen hadisi da kuma gehen fiqh, shi wannan Bakar bin Abdullahi Muzani. Yana cikin wayanda aka lura da cewa Allah yana karɓa addu'arsu, wanda ake ce mujabud da'awat. Kun san akwai wayanda in suka roƙi Allah to lalle Allah zai karɓa. Kuma da yawa ana wani lokaci ana gane su har mutane suna roƙon addu'a wajen su. Kun gane ko? Shine yake cikin wasiyar da yake wa mutane, yake cewa wayyanka da irin maganar da ko da ka yi daidai baka da lada, in kuma ka yi kuskure ga zunubi. Shine mummunan zato. In ka yi mummunan zato ga ɗan uwanka, mun gane ko? Ko daidai yake abin da ka yi abin nan ba lada, in kuma kuskure ne haka ga zunubi. Fa inna dhanna akzabul iyyakum wadh-dhann fa inna dhanna akzabul hadis. Mahi yawa ma bai cika zama daidai ba gaskiya. To shi wannan Bakar bin Abdullahi al-Muzani daga Sayyidina Anas ibn Malik, kun gane ko? Ehen. A Sayyidina Anas dai da muka faɗa. To na me Sayyidina Anas yake cewa? Yace ja'at imra'a, wata mata ta zo Ila Aisha ta radiyallahu anha, zuwa ga sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita. Radiyallahu anhuma, Allah shaida da su, mun gane ku, da ita matar da kuma sayyidatina Aisha. Fa atatha, okay, nan ya ce radiyallahu anha, ita Aisha kenan kawai. Kun gane? To wannan ta zo ne roƙo, ba ta da kamar da abin nan, tana cikin talauci. Sai sayyidina Aisha ba ta ce ba ta da komi a gidan, ko ta ruwaya fa tatha Aishatu salasu tamaratin, sai sayyidatina Aisha ta ba ta dabino guda uku. Kun gane ko? Ehen. Ga ruwayar da Imam Bukhari ya kawo a cikin Sahih Bukhari cewa ta yi falan tajid indi shay'an ghayra tamra fa ataituha. Lokacin da ta zo bata ba abin da ta samu wajena sai dabino guda ni bata. To ya za mu iya haɗa wannan ruwaya da ta ce dabino uku, waccan ta ce ɗaya? Malamai suka ce a'a, dabino uku ɗin take da shi, amma wanda ta iya bata ta guda ta bata. Kun gane ku? Sai ta riƙe saura. An gane? To daga baya bayan ta abin nan sai ta bata sauran ma da ta gani akwai buƙata. Malamai sun yi ƙoƙarin reconciling tsakanin wannan ruwaya ta wadda ta zo uku, ko mun gane, mai hadisi mai dabino uku da mai dabino ɗaya, ko kuma a ce a'a, abin nan two episode ne daban-daban. Kun gane ko? Wannan ta zo, wannan ruwaya ce daban, wata waccan wata dubara ce, waccan wata kuma ruwaya ce mai zaman kanta. To almuhim, ga wannan ruwaya salasu tamratin, dabino uku, fatat kullu sabil laha tamra. Mun gani, sai tabba kowane yaron anta abin nan dabino guda. Kun ga saura nawa? Saura ɗaya. Wa amsakat li nafsiha tamra, sai ta riƙe ɗaya ita ma dan ta ci. Fa akala subyan, sai yaran nan kowannen su ya cinye attamrataini, dabino shi mazalin lunkume saboda yunwa. Allahu akbar. Wa nazara ila ummihima, sai kuma suka sake ƙura ma uwar ido wannan dabinon guda ɗin. Still kusan ɗabi'ar yara, ko haka tun yaro bai san abin nan bai san wani isar ba, shi dai cikin shi ya ɗoka. Fa amadat ila tamra fa shaqqatha, sai ta ɗauko wannan abin nan dabinon sai ta raba shi biyu, ta tsage shi. Fatat kulla sabiyin nisfa tamra, tabba kowane yaro rabin dabino. Abin ya ba sai da tuna Aisha mamaki da tausayi. Kun gane? Faja'a annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, fa akhbaratu Aisha, sai sayyidatina Aisha ta bashi labari, tace kaga abin da ya faru. Shi dai ta zo dabino uku kawai gare ni, da ɗauki dabino na uku ni miƙa mata, ta riƙe guda, yaran kafin ta ɗaga ba hannu ta ci nata sun canye nasu suna dubin nata. Still dai ta raba shi ta ba kowa, ita bata ci ba. Faƙala, sai annabi ya ce wa ma yu'jibuki min zalik, me ya baki mamaki ya sayyida aya yake Aisha ga wancan abin? Laqad rahimaha Allah, Allah ya ji kanta bi rahmatiha sabiyaiha, saboda irin jinƙayin da ta ji na ‘'ya'yanta. Ita kuma Allah ya gafarta mata. Ashe iyaye su sani wannan jinƙayi da suke ji na yara ba zai ta yi a banza ba. Ko da ba su rayu ba har suka ci moriyar yaran, ko kuma sun rayu amma kuma yaran ba su yi musu biyayya ba, sun kama saba musu, to suna da lada wajen Allah. Kada su ɗauka abin zai tafi ga banza. Don haka kaga wannan duka gata ce da iyaye za su wa yaransu. Kun gani? Ku duba irin tausayi. Uwa wata za ta reni yaranta, abin na a ƙarshe dai ta mutu ba ta ganin girmansu, ba ta ganin ɗaukakarsu. Shi za ka gani da yawa wanda ‘yan kaɗan ne waɗanda iyayensu za su ci moriyarsu kayan su mutu. Wani ko da ƙarfi ke kawowa, dukiya ke kawowa, iyayen sun tafi. Don haka me ya kamata? Abokaninsu, ‘yan uwansu, Sai ya zo ya kyautata musu, sai ya zama kamar su ne yake wa, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa. Bayan ma sun mutu akwai biyayyar da ɗa zai iya wa me? Zai wa ‘ya'yan shi. To don haka kun ga dai wannan ko wannan abin nan shi ma magana ce ta gata wadda iyaye za su wa abin nan yaransu. Akwai ruwaya wadda ta zo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda Allah ya jarabta, kun gane ko, da ‘ya'ya mata za su zama abin nan bariya, sitira gare shi daga wuta. Haka ‘ya'ya mata sanadiyya ce in mutum ya haƙuri ya yi tarbiyyar su wanda za su zama dalili na zuwan shi abin nan aljanna. Akwai ruwaya ta wannan hadisi wadda ta zo cewa inna Allah qad awjaba lahal janna wa ataqaha minan nar. Saboda wannan aikin da ta yi, yake Aisha, ina shaida miki Allah ya wajabta aljanna gare ta, ya ɗiyauta ta daga wuta. Dan shi ne waɗanda suka samu certification na aljanna tun a nan duniya sun kai wajen mutum 100. Bayan wai ahlu Badar da mi particularly guda guda, akwai wani littafi da ga wani ya rubuta mutum 100 waɗanda ya kawo hadisai daban-daban bayan asharatul bashirun fa ka haɗa da su. Su asharatul bashirun bin da yasa nasu hadisin ya fi shahara saboda su 10 ne ba in guda guda ba, kun gane? Sannan bayan su 10, kun gane, a manya-manyan sahabbai ne duka waɗannan guda huɗu ɗin suna ciki, kun gane ko? To dan shi ne wannan hadisin al-asharatul mubashshiruna bil janna yami ya shahara. Kun gane ko jama'a ko? Amma in kuka duba ai Ukashi bai cikin asharatul mubashshiruna, amma Annabi ya ce sabaqaka biha Ukasha. Wani mutum Annabi ya ce ku yanzu dan aljanna zai zo. Kun gani? Kuma ba a ma faɗe shi ba. To don haka suna nan. Allahu akbar. Don haka ƴan Shi'a da ke magana cewa wai wasu abin nan san ba wai ma wayannan guda 10 ba ne, sai dai su mutu. Eh, ga wai su karmi. Mun gane ko? Daban daban, don haka sai dai su mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata musu aljanna. Allah ya sa mu dace. To za mu ya ƙara minti nawa, Malam Nasir? Mun kai 40?
36.
Za mu iya ƙara kina. Eh? Anya. Naka ne?
Na ya ƙare tun na wara na.
Ok, to ai ba matsala, ka sa gani, to ai shikenan. Ba matsala. Babu qiblatu sibyan. Babin qubla, idan aka ce qubla ana nufin kiss. Dan kiss din yana iya ɗoka ga kumce da goshi, kun gane ko? Da kuma baki. Amma shi ita ƙubla ta baki ana yin ta tsakanin ma'aurata. Amma wanda ba ma'aurata ba, ɗaya da kunce ko ga wani wuri daga ga fuska, wannan ita ce abin da aka sani. Kun gane? To, wannan kenan. Za mu ga ashe ko shi yana cikin gatar da iyaye za su wa yaransu. Mala ya ce, haddathana Muhammad ibn Yusuf, qala haddathana Sufyan, an Hisham, an Urwa, an Aisha radiyallahu anha, qalat جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال أتقبلون صبيانكم؟ فما نقبلهم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أو أملك لك أن نزع الله من قلبك الرحمة؟ حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثنا أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة قال قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم حسن بن علي وعنده الأقرع بن حابس التميمي جالس، فقال الأقرع إن لي عشرة من الولد ما قبلت منهم أحدا. فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال من لا يرحم لا يرحم. Wannan hadisi wanda Imam al-Bukhari ya saka ma ko kuma hadisai guda biyu wanda ya yi musu caption da cewa babu wanda ke magana akan ƙubla, kiss ga yara, ƙananan yara, yaranka. Mun gane? Kuma wannan ba lalle ƙananan yara, har manya idan ‘'ya'yanka ne, mun gane ko, don nuna tausayi da nuna kuma soyayya. Wannan ɗabi'a ce, kun gane ko, da kuma al'ada. Ko wanda suna da wannan al'ada, ko wanda su kuma ba su da ita, kun gane ko? To almuhim, za mu ga hadisai guda biyu. Na yake cewa Muhammad ibn Yusuf ya ba mu labari, shine, kun gane ko? Ehen, Al-Faryabi, kamar da Imam Al-Hafiz Ibn Hajar ya ambata cewa shine Muhammad ibn Yusuf Al-Faryabi, shine malamin Imam abin nan Imam Al-Bukhari. Kun gane? Shi kuma Muhammad ibn Yusuf da ya ba Imam Al-Bukhari labari, shi kuma ya ce haddathana Sufyan. Kun gane ko? Sufyan ya ba mu labari an Hisham, daga Hisham, an Urwa, daga Urwa ibn Zubair kenan. An Aisha radiyallahu anha, daga sayyidatina Aisha Allah ya yarda da ita. Kun gane ko? Qalat, tace ja arabiyun, wani mutunan ƙauye, balarabin ƙauye ya zo. Sha gaya muku hikima ta faɗin a arabi, saboda idan ka je magana ka gano neco da mutane, kowa an ka ce ma wani daga abin nan, to ba za ka ga cewa ba mamaki. Kun gane ko? Ko dai ka fahimci al'adar su, kun gane jama'a, ka gane cewa is normal ga al'adar su, ko is normal ga mutumin wuri kaza. Kun gane jama'a ko? Dan shi ne ke faɗin a faɗi cewa a arabi ya zo. Nan ba ambaci balarabe abin nan wannan a arabi ba. Kun gane? Ba a faɗi kowane ne a arabin ba. Ko dai ya zan wannan ƙissa ɗin ta faru ba so ɗaya ba, kamar da muka gani a riwaya ta biyu an faɗi cewa Aqra bin Habis ne. Kun gane? Ko kuma ya zama guda ne iyaka nan ba ambaci, kawai an ce a arabi. Wani lokaci kamar da kuka sani bambancin riwaya da ake samu, wani yana ganin wasu abubuwa da ya kaɗe bai faɗa ba is not important. Kun gane ko? Kawai yana son ya je direct to the point. Wani kuma ya iya faɗin labari daki-daki kafin shi isa. Kun gane? To kowane yana da fa'idar shi. To nan da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam faqala, ya ce atuqabbiluna subyanakum, kuna yin qubla, kiss ga ƴaƴanku, ƙananan yaranku? Wannan qubla kamar da muka ce shine kiss da gehen kumcin yaro ko goshi, kun gane ko? Ehen, gefen huskar shi don nuna tausayi da soyayya, kun gane ko? Kuma wannan namiji ko mace duka ba komai, kun gane ko? Imamu Nawawi ma yana ganin wajibi ne saboda Annabi ya yi, amma dai majority na malamai sun ta akan cewa ba wajibi ba ne, kun gane ko? Amma ga al'ada wadda suke take ba komi ba ne abin nan, to in ma mutum bai ya nuna rashin tausayi, kun gane ko jama'a ko, da rashin nuna soyayya ta yaro, don haka ta yara. Don haka shari'a tana kula da al'ada ƙwarar gaske, kun gane ko jama'a ko? To kun ga wannan al'ada su ce wanda is rampant da nuna tausayi. Sai ce fa ma tuqabbiluna subyanakum fa ma tuqabbiluhum, kun gane ko? Ehen, ce dan me kuke kubla ga yaranku? Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam, awa amlik ya ni me nawa kuma? Idan mutum Allah ya cire ma mutum rahama a zuciyar shi, ai rahama ce ya kai wannan. Kun gani ko? An ce ya faɗi wannan shi baƙawan balarabe ne yana ganin mutum mai daraja in yana babba ko da wani abin ga bai kamata ya nuna ba ko tausayi ko mi. Annabi sallallahu alaihi wasallam dan shi ya rasu, ya zo wajen kabari yana hawaye, ce ai wannan rahama ce wadda Allah ya sa, ko ba haka ba? Haka ne?
To don haka jama'a, ba faɗuwar girma ba ne don babban mutum inda aka ganin daraja ya nuna tausayi ga yaran shi. Ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗauko a Umama ce ko abin nan saka a saman kafaɗar shi yana ma sallah, jikan shi ya Ruqayya ko. To don haka nuna tausayi ba wai wani babba wai ka kama muzurai kamar da malamai suka ce wai kai ai babba ne ba ka nuna son yara da mi da. Kun gane? A rahama ce da ɗabi'a wadda Allah ya sa a cikin ɗan adam. Kuma kai babba wanda kake za a koya gare ka, wani ko da bai ya ganin zai ɗauki darasi. Kun gane ko jama'a ko? To sai mu je hadisi na gaba wanda ko shi yana da wannan ma'ana. Yake cewa haddathana Abul Yaman, Abul Yaman ya ba mu labari, shi kuma ya ce akhbarana Shu'aibun. Shu'aibu ya ba mu labari an Zuhri, daga Imam Zuhri, qala haddathana Abu Salama ibn Abdurrahman, daga Abu Salama ya ce ya ba mu labari shi Abu Salama bin Abdurrahman anna Abu Hurairata, sayyidina Abu Huraira qala ya ce qabbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi qublawa, ya sumbanci Hassan bin Ali dan Sayyidina Ali dan Sayyidatina Fatima. Kun gani ko jikan shi kenan wanda raihanahu, kun gani ko su ne abin son Annabi sallallahu alaihi wasallam, kullu yana son suna tare da shi. To wa inda hul Aqra bin Habis, lokacin Aqra bin Habis at-Tamimi yana nan jalisin, yana nan zaune. Kun gane ko? Okay, ya zo fatahu Makka ne da Hunain da fatahu Hunain da kuma At-Taif. Kun gane? Kuma musulunci shi yayi ƙarfi bayan haka, don haka sai nuna mu'allafatu qulubuhum kenan jama'a. Mu'allafatu qulubuhum wanda ake rarrashi ana encouraging ɗinsu ga addini. Za a zo idan musulunci ya shiga cikin abin nan zuciyarsu, sai su zo musulunci ya ƙarfi har su hima wasu waɗanda aka haifa a cikin musulunci. Kun gane ko jama'a ko? To don haka dai ya zo ƙwarai ya halarci yaƙuƙuka daban-daban shi wani Aqra bin Habis. Sannan kuma har ya zo ya kai har lokacin Sayyidina Usman wanda ya aika shi wajen yaƙuƙuka daban-daban. An ce an kashe shi a cikin yaƙin Yarmouk. Mun gane ko? To kuma Allah ba shi ‘ya'ya kusan, ko shi yana da ‘ya'ya kusan 10. To nan Habis yana zaune lokacin da Annabi ya sumbaci Hassan bin Ali. Sai Aqra ya ce inna li ashara min alwalad, ya Rasulullah ina da ya ɗa 10. Kun ga ana iya cewa ɗa 10, ba sai ka ce ‘ya'ya 10 ba. Kun gane ko? Ismu jinsin kenan. Kun gane? Kamar da muka ce wal asr innal insana lafi khusr. Kun gane an ka ce al insani guda aka faɗi ɗan adam, amma ana nufin duka jinsin ɗan adam. Yace yana da ‘ya'ya 10, ma qabbaltu minhum ahadan, ban taɓa sumbuntar ko ɗaya daga cikin su ba. Kun gane ko? Ban taɓa sumbuntar ɗaya daga cikin su ba. Fa nazara ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dube shi. Fa sun maƙala ya ce man la yarham la yarham. Ya Aqra, wanda fa bai da jinƙai shi ma Allah baya jinƙayin shi. Wannan tausayi ne da soyayya. Don haka ba laifi in ka nuna soyayya ga yaron shi, ga yaronka. Mun gane ko? Don haka soyayya a ɗabi'a ce kuma abin da Allah yake so ne. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ga ƴaƴan shi, ya nuna ga jikokin shi. Mun gane ko? To kai komi mulkin ka, komi ɗaukakarka, ba faɗuwar girma ba ne, bal ma daraja ce ka nuna son ƴaƴanka, amma so wanda yake bai wuce haddi na shari'a ba, wanda zai iya kai zuwa ga su fanɗare. To wannan kenan, ina ganin sai mu dakata a nan. Fatar abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi. Kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.